A yanzu haka tambayar da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya ita ce, wa zai zama mataimakin Tinubu a zaɓe mai zuwa, wato zaɓe na 2027, Kashim ne ko kuma Kwankwaso? Shin a cikin su wane? Bari mu shiga cikin labarin. Wani abu mai kama da sirri yana faruwa a bayan fage. A cikin wannan bidiyo za mu tona asirin siyasar da ke haɗewa da kuma ɓoyewa, wato kai tsaye har zuwa ƙarshe. Za mu feɗe muku a mawutsiya, za mu gaya muku yadda abin yake, abin da za ka ji zai baka mamaki a cikin wannan bidiyo. Idan muka waiwaya baya a zaɓen 2023, wato Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar wato APC, ya zaɓi Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno kenan, a matsayin mataimakinsa. Wato suka ci zaɓe da goyon baya daga kudanci maso yamma da kuma arewa, su ne suka ba su ƙuri'u. Amma tun daga lokacin abubuwa suka fara canzawa, tashin farashin kayayyaki wato na masarufi suka dinga tashi, rashin tsaro da kuma fargaba da kuma wasu abubuwa dai a yankuna na abubuwa suka dinga faruwa, yasa wasu ke tunanin canza salo a kafin zaɓen nan wato mai zuwa. Kashim Shettima dai duk da cewa yana da daraja a yankinsa, amma mutane da dama na ganin yana rasa tasiri a matakin wato a matakin ƙasa kenan. Bayan magana sosai akan manyan matsalolin ƙasa, hakan na sa wasu tambayoyin: Shettima har yanzu shine wanda ya dace da Tinubu don ya ci gaba da mulki? A kuma gefe ɗaya guda kuma ga Rabi'u Musa Kwankwaso, wato jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato jagoran siyasar Kano kenan, kuma shine shugaban jam'iyyar NNPP, ya zo na huɗu a zaɓen 2023, amma irin tasirin da ya yi ya sa kowa ya fara kallonsa da ido biyu. Wasu rahotanni sun nuna cewa akwai yunƙuri mai ƙarfi na shigo da Kwankwaso cikin jam'iyyar APC a wasu majiyoyin, haka yanzu ake ta faɗa. Shi yasa muka kawo muku wannan bidiyo domin mu wayar muku da kai irin abubuwan da suke faruwa. Wasu na cewa don a raunana wato jam'iyyar NNPP ne kawai. Wasu kuma suna cewa akwai babbar dabara, wato Tinubu yana da tunanin sauya mataimaki daga Shettima zuwa Kwankwaso. Idan muka kalli siyasar wato ido da ido da gaskiya, hakan na iya yiwuwa. Kano jiha ce mai matuƙar tasiri a kowane zaɓe wato a Najeriya, kuma Kwankwaso yana da Kano a hannu. Idan aka haɗa shi da Tinubu, na iya samun ƙuri'u masu yawa daga arewa maso yamma. Wannan yana sa mutane tambaya da yawa: Tinubu zai sauya mataimakinsa ne kafin zaɓe, ko kuma menene yake faruwa? Idan muka kalli tarihi, hakan na iya taɓa faruwa. Wasu shugabannin Najeriya sun sauya mataimakinsu saboda siyasa. Siyasa na da dabara da kuma kariyar kai. Ba daidai ba sai abin da zai sa ka yi nasara. Ita siyasa kawai abin da kake buƙata, ya za ka yi ka kare kanka ka kuma samu a zaɓe ka a gaba. A to jama'a da yawa suna ta tambaya, to me Tinubu zai ci ko kuma menene zai samu idan ya zaɓi wato Kwankwaso a mataimakinsa? Kaga na farko, zai iya samun ƙuri'un matasa da yawa a arewa. Sannan na biyu kuma, zai samu haɗin kai daga masu ra'ayin NNPP. Sannan na uku, zai samu ƙarfin jam'iyyar wato NNPP a Kano. Sannan na huɗu kuma, zai sake gina ƙarfinsa a arewa wato kafin zaɓe mai zuwa. Amma fa wannan ba zai zo da sauƙi ba. Kashim Shettima ba zai zauna lafiya ba idan aka ce Za a sauya shi shi ma kuma jam'iyyar APC tana da nata rikice-rikicen. Shin Kwankwaso zai yarda a matsayinsa na mataimaki bayan ya taɓa yin takara da kansa, wato na shugaban ƙasa? Tambayoyi da yawa kuma ana yin amsoshi, ana ta tambayoyi irin wa'annan da amsoshi kaɗan-kaɗan. Wannan tambaya ta rage a gare ku, tunda ni dai na fito na gaya muku ra'ayi. Wani ra'ayi ne waɗanda mutane suke faɗa irin abubuwan da suke faruwa. A to don haka wannan tambaya ta rage gare ku masu saurare, ko kuma in ce gare ka mai kallo. Idan kai ne Tinubu, wa za ka zaɓa a matsayin mataimakinka a zaɓe na mai zuwa, wato na 2027? Shettima za ka zaɓa ko Kwankwaso? Kar ka manta, siyasar Kano, siyasar Najeriya ba ta da sauƙi, wato ba a ba ce mai sauƙi ba, amma abinda ya fi muhimmanci shine wanda zai kawo ci gaba da daidaiton ƙasa. Faɗa mana menene ra'ayinka a comment section, muna son mu ji ta bakinka. Mun gode.